Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar ko da yaushe kuna tare da Maman Yasmin. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Labari na Hausa Novels, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Azababbiyar sha'awa. Gashi dare ya raba, bare ta ce za ta nemi wata mafita. Dole sai ta tashi ta tsiyayi ruwan zafi, ta je ta watsa wa gurin, ta sha ruwan sanyi a randa.
Bismillahirrahmanirrahim. Balagaggiya kashi na 3.
Ta sha ruwan sanyi a randa, sannan ta samu relief, ta dawo ta kwanta tana tunanin ta inda za ta ɓullo wa Prof Ma'aruf ya bata abin da take nema ba tare da ya ce dole sai ya ci ta ba. Dan sarai ta sani Ma'aruf bunsuru ma haka ya gan shi ya ƙyale. Kwanciya ta sake gyarawa, ta lumshe idanunta tare da komawa tunanin rayuwarta. Da wannan bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Sai da rana ta ɗaga tarwai sannan ta farka, ta yi wanka, ta yi sallar asuba, ta zauna tana sheƙa kwalliyarta. Sai da ta gama ta ɗauki wasu riga da siket ta sa, kayan ba su da ɗan kwali. Hakan ya sa ta yi rolling mayafinta, fuskar nan da take yanayin da buzayen asali ta ci fauda, sirrin kyawunta ya sake fitowa. Ta ɗauki jaka ta zuba bairo da wata takarda ta fice. Kumba tana ta cewa, "Yatu, baki karɓi kuɗin mota ba." Tana tafe ta ce mata, "Babu damuwa, a ciki zan samar da su." Ilai kuwa hakan aka yi. Tana tafe tana yauƙi kamar wadda za ta karya jiki. Ta nemi guri ta tsaya jikin wata rumfa tana jiran zuwan ɗan sau. Wata mota ce ta sulalo a guje, ta nemi guri ta yi fakin nesa da ita kaɗan. Ta san ita ta tsayawa, amma ta kawar da kai gudun kar ya ramfo ta. Hon aka yi mata har sau biyu, ita ko juyawa bata yi ba, har sai da ya gaji ya fito a motar, ya tako gabanta ya tsaya yana kare rana da hannunsa ya ce, "Haba babe, ba girman ki ba ne, ana miki magana kina basarwa." Jiyo da idonta ta yi ta ce, "Au, dama da ni kake?" Ƙasa yayi da murya ya ce, "Ba dan ke ɗin bace ba zan tsaya ba. Yanzu dai saboda yanayin ranar nan da ake kwala, ki zo mu je na kai ki inda zaki, in ya so ma tattauna a mota." Agogon hannunta ta kalla ta ce, "Kawai ka je zan." Cikin salo irin nasu na samarin bana ya ce, "Sorry babe, kar ki yi min haka, ni ko ba za ki ji komai daga gare ni ba, alfarma ce, ki shiga na sauke ki." Yanda ya kwantar da murya shine ya bata dariya. Ta yi murmushi ta taka, ya buɗe mata ta shiga, suka tafi yana tambayar ta inda za su. Ta sanar da shi. Ya dube ta ya ce, "Talaka irina idan ya yi sa'ar samun mace kamar ki, ai ya gama dacewa ko?" Shi ma murmushin yayi ya ce, "Eh mana, kin san irin addu'ar da na yi yau kafin na fito, ashe zan dace." Dariya ta yi ta ce, "To ni ta ya zan sani bayan baka faɗa min ba?" Ajiyar zuciya kamar wanda zai faɗi gaske ya ce, "Ni sunana Anas, ke fa?" Fartai da idanunta ta ce, "Safiya, amma ana kirana da Safsi." Wani ƙaramin ihu ya saki ya ce, "Kin dace da suna baby, wato Safsi. Daga kallon farko na ji zuciyata ta karɓi saƙon ƙaunarki, sai dai kuma na ga ke ɗin kamar babbar harka ce. Shin zan samu tagomashin tallafinki ko kuwa za ki ƙarar min da damata ne?" Kallonsa ta rinƙa yi ta gefen ido, ko ba komai dai ta ga alamun hutu a tattare da shi. Hakan ne yasa ta ji a ranta za ta amsa masa ko don ta yagi rabonta a jikinsa. Fartai da fararen idanunta ta ce, "Eh to, babu laifi, sai dai wani hanzari kai ɗin kamar ba tsarana ba ne." Dariya ya kwashe da ita ya ce, "Baby, zagi na kike son yi kawai ne kawai. Ni yanzu ki bani number wayarki sai mu tattauna da dare." Langwabar da kai ta ce, "Mun je dinner aka sace min wayata. So da ke babanmu ya hana ni kula samari, shi yasa ban samu arzikin wata." Da sauri ya ce, "Okay baby, zan baki tawa, ina da sabon layi sai na baki." Cikin salon yaudarar ta ce, "Na yi welcome back na nawa, ka gan shi cikin jakata. Kawai wayar nake buƙata." Murmushi ya ce, "Okay baby." Suna fakin ya zare layukansa ya bata tare da ɗora mata da tanke. Ta karɓa ta yi godiya ta shige cikin school ɗin. Tana tafe kamar za ta karye ta isa department ɗinsu. Ta zauna ta haɗa tagumi tana tunanin ta inda za ta ɓullo wa Professor Ma'aruf. Ji ta an yi kissing na kuncinta, ta ɗago ta sauke idanunta kan Salma da ke tsaye a gabanta. Salma ta zagayo ta zauna ta ce, "Na yi ta kiranki a gida, yau babu kowa sai ni kaɗai. Inna ta bi dad Kalaba. Numfashi ta sauke ta ce, "Ina da damuwa, Salma." Dubanta Salma ta ce, "Kina da ni kika bari damuwa ta shige ki?" Share fuskarta ta yi da mayafinta ta ce, "Prof Ma'aruf nake son sakalowa." Dariya Salma ta yi ta ce, "Kin gama jan sa ƙasa. Ya bi ki wutsiya a hannu kin ce a'a, to yanzu me ya kawo sauyin?" Murmushi ta ce, "Yanzu ma ba dan shi zan yi ba. Kin san Hausawa sun ce ungulu ba kya jewar banza, amma Baffi ne ya ba da hayata a Port Harcourt." Haya Salma ta faɗa. Safiya ta yi murmushi ta ce, "Hayata ya bayar kuma na bayu. Caca ya sa ni aka cinye. Kin ga kuwa ba ni da wata mafita. Ba ma mafitar nake nema ba. Zan je kuma zan yi duk abin da ya dace. Yanzu damuwata akan result ɗina ne. Ina so a bi duk hanyar da za a bi kafin tafiyata komai ya zama daidai. Na san hakan ba zai samu ba sai na saƙalo wuyan Prof Ma'aruf. Shi ne kawai tsanin da zan taka na samu abin da nake so." Miƙewa Salma ta yi ta ce, "Kar ki damu, wannan ɗan ƙaramin aiki ne, amma gaskiya ban yarda da tafiyar ki Port Harcourt ba. Shi wai wai me yake damunsa ne da baya kishin ki? Kullum burinsa ya buɗe miki idanu a bariki. Na san duk wanda za a bawa ke ba zai zama mutumin kirki ba. Tun da kika ce a caca ya same ki." Katse ta da cewa, "Kar ki tada hankalinki Salma, ji da gani ai na mai nisan kwana ne. Zan je ita tafiya kin san mabuɗin ilimi ce." Da wannan suka fice daga hall ɗin suka nufi ofis ɗin Prof Ma'aruf suka ƙwanƙwasa. Cikin sa'a yana ciki, yana ganin su ya washe baki ya ce, "Salma baby, ki ce yau da mutuniyar kike tafe." Guri suka samu suka zauna. Salma ta yaye mayafin kanta, gashin dokin da ta sanya har bayanta ya zubo, manyan bobs ɗinta suka bayyana ta cikin riga. Tsabar iskanci ko bra babu a jikinta, kan breast ɗin ta ya shata ta cikin riga. Wani gwaron numfashi Prof Ma'aruf ya ja ya ce, "Na san Salma baki zuwan banza. Ina kika baro, me ke tafe da ke?" Ya tsina fuska ta ce, "Ba zuwa na ba ne, zuwan Pretty Softs ne. Wata harƙalla za ku yi in za ta yi." Nan ta kwashe komai ta sanar da shi, ya fashe da dariya ya ce, "Ina son irin wannan a jihar Kano, Sofsi. Ai kin gama school tun bara, yanzu za a yi komai a gama, result ɗinki zai fito nan da 3 days, sai dai wani hanzari fa." Shiru ya Safiya ta ɗago ta ce, "Me ya shi, Prof?" Murmushi yana lasar lips ya ce, "Zan yi camping naki na one week a ɗaya daga cikin guest house ɗina. Gaskiya ya ki bani nishaɗi dan ina son ƙara'in rayuwa." Kafin Safiya ta yi magana Salma ta amsa da cewa, "Zai yiwu, amma mu ma akwai sharaɗi. Za ta yi maka komai banda abu ɗaya. Abu kuwa shine ba za ku yi sex ba har sai ka ba mu result ɗin a hannunmu, sannan za ta lasa maka zuma a bakinka." Shiru yana nazarin abin da suka nema, can ya ɗago ya ce, "Ina tsoron ki Salma, kar ki min halin ku na 'yan bariki." Dariya ta ce, "Za mu baka nishaɗi Prof Ma'aruf, har da ni za a yi wannan tafiyar. Za mu ci juna a gabanka. Na san kana son kallon wannan wasan. Ni kam za ka iya ci na duk sanda ka so." Sofsi ce har sai sharaɗi ya kammala. Kamar wani lusari Prof Ma'aruf ya gyaɗa kai ya ce, "Shikenan, yanzu me zan samu?" Wani ɗan iskan shu'umin murmushi Sofsi ta saki ta miƙe tsaye ta cire mayafin da ta yi rolling da shi. Jelar dogon gashinta da bata damu da kitsewa ba ta sauka har saman tudun manyan mazaunanta masu janye hankalin maza. Ɗan kunnenta ta cire ta ɗora saman tebul, ta zare sarƙarta, ta sanya hannu ta zuge zip ɗin rigarta ta zube ta a ƙasa. Ta ɓalle bra ɗinta, ta sanya hannu ta kama ƙasan breast ɗinta ta nufe shi tana rausaya. Tana zuwa ta haye cinyarta, ta saki boobs ɗin nata, ta saƙalo wuyansa, ta sauke masa wani hot kiss a lips ɗinsa tare da ɗaukar hannunsa ta ɗora a breast ɗinta ɗaya. Cikin wata kasalalliyar murya ta ce, "Play me." Lumshe ƙananan idanunsa ya ce, "Za ki rikita ni." Saurin tura masa breast ta yi a bakinsa, ya kuwa cafka da sauri tare da tallafo ƙasansa. Ya sanya hannu zai kama ɗayan, ta yi saurin ture hannunsa ta ce, "Baka cika sharaɗi ba, wannan ba naka ba ne, ɗaya zan iya baka." Tana magana tana goga masa breast a ƙirjinsa. Tasowa Salma ta cire hannun Safiya tana sanya bakinta ta lashi breast ɗin. Suka saki nishi tare, ita ma ta sa hannunta a bayan rigarta ta zuge zip ɗinta. Dama babu bra a jikinta. Hakan ya bawa Safiya damar murza nipples ɗinta yadda take so, tana jan zuciya tana sauke numfashi. Yanda suke tsotsar abin yayi mugun rikita lissafin shi. Tashi Prof Ma'aruf ya sauke Safiya cikin wani ɗaki.
Da ke ofis ɗin nasa. Ita ma Salma ta shiga, ita ce ta cire wa Ma'aruf komai na jikinsa, ta kama dick ɗinsa tana mulmulawa tare da sanya ta a bakinta, tana tsotsanta da salo mai rikita zuciya. Shi kuwa gaba ɗaya hankalinsa ya fi karkata ga Safiya wadda ke kwance ta limshe idanunta kamar mai tunanin wani abu. Janye jikinsa ya yi a hannun Salma, ya matsa ya kwanta jikin Safiya da ke kwance flat, ya sanya hannu ya ɗago breast ɗinta biyu yana mulmulawa tare da lasarsu da ɗaiɗai. Ture shi Safiya ta nufi bayi da sauri ta kama kakarin tana jin wani irin ɗoyi da ya tashi hankalinta. Miƙewa ta tana jan numfashi ta wanke bakinta ta fito ta nemi guri ta zauna. Ya sake matsowa ta kallai ta ce, "Kana shan sigari ne?" Da sauri ya dube ta ya ce, "Eh, ina sha, me?" Girgiza kai ta ce, "Alamu sun nuna wannan tafiyar za ta yi wahala, ba na son warin sigari." Shu'umin kallo da yake yi mata shine ya sa ta yin ƙasa da kanta, ya sanya hannu ya fara shafa mararta yana tura hannunsa cikin ciki. A hankali da muryar kasala ya ce, "Babu abin da zai rushe wannan contract ɗin, dole ki yi don ni ma na fara aikin ki." Yana magana yana tura hannunsa cikin siket ɗinta ya riƙa jan fatar gabanta, wani daɗi yana mamaye ta, amma fa kanta a gefe saboda jin warin sigari take yi har cikin kwanyarta. Salma ce ta cire mata siket ɗin ta sanya bakinta tana tsotsarta tun daga ƙafarta har zuwa samanta, ta sake cafkar breast ɗinta. Shi kuwa ya yi ƙasa ya ci gaba da mulmula gabanta yana ɗan tura yatsansa. Abin da yake bashi mamaki, duk sanda ya tura yatsansa a cikin ramin puffs ɗinta sai ya ga ta zabura tana neman miƙewa, gashi gurin ƙamƙam yatsan nasa baya shiga ta daɗi. Sosai ya cika da tsananin mamaki don ya fahimci akwai wani abu game da Safiya wanda yake ɓoye. A ransa ya ji yana son sanin me yake akwai, sai dai yanzu a mugun network yake, ya fi son ya ji shi a cikin ruwa. Haurawa samanta ya yi ya saita dick ɗinsa a ramin puffs ɗinta ya fara gogawa yana wani lumshe idanu tare da ɗage leɓe sama. Duk tsoro ya cika Safiya, jin ya fara danna mata da ƙarfi ya sa ta ture shi ta miƙe. Ta zari underskirt ɗinta, ya yi saurin yayumo Salma ya fara soka mata aiki. Safiya ta koma gefe, duk jikinta rawa yake yi. Ta rasa masifar da ta sa ta kasa sabawa da ganin wannan abu. In dai za ta ga namiji a saman mace to hankalinta sai ya tashi matuƙa. Tsoro ya ziyarce ta. Ko meye ya sa oho, haka ta zama 'yar kallo har suka gama cinye junansu suka zube suna mayar da numfashi. Ta nemi guri ita ma ta zauna, sun jima haka sannan Salma ta tashi ta shiga bathroom ta watsa ruwa. Safiya ma ta watsa, suka gyara kwalliyarsu duk suka dubi Prof babu kunya, har yanzu yana kwance babu komai a jikinsa. Salma ta ce, "Za mu je mu ga me ke faruwa." Miƙewa ya yi, Safiya ta kawar da kai, ya ɗauko kuɗi masu kauri ya ba su, Salma ta karɓa suka fita. Suna tafe Safiya na fakar Salma tana share hawaye. Sai da suka zauna sannan Salma ta dube ta ta ce, "Rabin jiki, me yasa kike kuka?" Kwantar da kanta ta yi jikin Salma, hawaye na ɗiga a idonta ta ce, "A yayin da mafi yawan iyaye suke tsaye tsayin daka wajen ganin tarbiyyar yaransu, ni nawa iyayen su ne suka bani lasisin karuwanci. Salma, ina shiga damuwa idan na tuna mahaifina shine tsanin zamana a haka. Rayuwata tana min ƙunci, raina yana tafasa, sai dai bani da mafitar kaina tun da haka taswirar ginin rayuwata ta nuna. Allah ɗaya, duk sanda zan kaɗaice da wani namiji domin ya lalube ni ya bani kuɗi, sai na ji ƙunci a raina, sai walwalata ta gushe, ƙunci na ya yawaita. Salma, meye maganin da zan sha na warke, ni ma na tsike idanuna su bushe kamar naki?" Murmushi Salma ta yi ta ce, "Idan kika sa kanki zaki saba, ki ma fi ni tunda kin fi ni zubin ɗauka. Ina son ni ma na ga kin saki jikinki kin yi rayuwa mai daɗi. Sai dai fa dole ki cire tsoro Sofsi. Maza ababen so ne kuma mahaɗin jin daɗi ne. Idan kika saki jiki da su zaki ji daɗi, zaki huta a rayuwa." Kallon da ta ga Safiya na yi mata ne ya tabbatar mata ba yarda ta yi da abin da take faɗa mata ba. Ta kawar da kai ta zuba wa silin idanu ta ce, "Idan wani ya faɗa min zan yi wannan rayuwar zan iya ɗaukar sa matsayin maƙiyina kuma na yi faɗa da shi, amma ya zan yi da taswirar da rayuwa ta zaɓa min? Hakan dole na karɓa da ƙaddarar mutuwar iyayena. Safiya, gidanmu babana baya bari na fita babu hijab. Kullum a suturce nake cikin sutura ta kamala, sai dai kash, daga lokacin da ƙasa ta rufe idanunsa komai ya sauya. Yau gani ni ce nake talla da jikina, ni ce nake fita tsirara tsirara, ni ce komai. Ki manta kawai Sofsi, komai da yake faruwa a rayuwa zane Zanen hannunka ne. Ni yanzu ba ma wannan ba. Kin san me yasa na yi wa wannan tafiyar wannan tsarin? Kaɗa kai ta yi, Salma ta ja numfashi ta ce, ba na son wannan tsohon najajin ya fara sanin ki mace. Na fi son ki samu matashi daidai da ke, ba ɗan jagwalgwalo ba. Amma fa sai kin sanya taka tsantsan. Yanzu ya zami da su Kumbo akan wannan issue ɗin? Taɓe baki Safsu ta ce, ba ni da matsala da su, zan ajiye musu waɗannan kuɗaɗen. Zan ce da su za mu je yawon buɗe ido duka department ɗinmu. Na san ba bincike za su yi ba akan hakan ba. Dariya sosai Salma ta yi ta ce, mugu shi ya san makwantar mugu. Ni na san wannan ɗan jarabar zai ta bibiya ta duk da baya gari, amma zan san yadda zan yi da shi. Ba su wani mayar da hankali akan jarabawar ba, haka suka zana ta suka fita suka fara bikin graduation. Ita ko Safiya guri ta samu ta zauna saboda Allah bai yi ta da son hayaniya ba. Daga baya ma suka sulale suka fice daga makarantar. Saurayin Salma ya ɗebe su zuwa wani gurin shaƙatawa. Kowaccensu bata nufi gida ba sai dare. Yau ma zuwa Salma ta tarar da iyayen nata suna raba halin nasu a tsakar gida, hatta ɗan hayar gidan sun gaji da raba su faɗa. Ko ita ma da ke abin duniya ya yi mata zafi bata wani saurare su ba, ta shige ɗaki ta cire kayanta ta kwanta har bacci ya fara ɗaukata. Ta ji wayar da aka bata ta sa sim ɗazu tana ta ringin. Ta ɗauka tana duba kiran, baƙuwar lamba da aka sa mata ɗazun ce take kiranta. Ta ja tsaki ta jefar da ita a gefe ta ce, ko uban me zai faɗa min, zai faɗa wa mutane zai dame ni da waya. Bata bi ta kan wayar ba, ta ci gaba da baccinta sai dare.
Labarina Hausa Novels.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Labarina Hausa Novels, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.